Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 88. Amma sai Allah ya taimake ta, bai har inda take wa tsoron ba. Sai ta 11 PM ruwan ya ɗauke, tana rungume a jikinsa, ta kasa ɗigowa ta kalle sa saboda kunya. Ya yi mata raɗa a cikin kunnenta, yana faɗin, "Nuri, ko dai da ke zan wuce Abuja, tunda babu amfanin school ɗin, canja shi za a yi. Za ki yarda ki bi ni?" Ta girgiza kai da sauri, tana roƙonsa. Ya tashi ya ɗauko mata kayanta, ita wajen gwaggwaza ta. Ya sake ta, ta yi saurin danƙo bedsheet ta rufe jikinta, domin rigar tuni ya keta shi gida biyu, ya yi bidirinsa. Ya taɓe baki yana sakin murmushi mai faɗi cikin wani irin nishaɗi ya buɗe ƙofar, ya ɗauko mata riga da hijab ɗinta, yana ajiye mata, ya nufi bathroom domin yin wanka. Ko da ya fito har ta gama sanya kayan, tana takure cikin hijab kamar mara gaskiya. Ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai yana taɓe baki da sakin murmushi. Naj ta sake sadda kanta ƙasa, tana ji kamar ta nutse. Abubuwan da suka faru ba wanda za su faɗi ba ne, domin wani irin duniya ya kai ta da bata taɓa saninsa ba. Kalamai kuwa bata san iya adadin waɗanda ya furta mata su ba. Ya saka jallabiya ya wayoyo ya dube ta ya ce, "Idan kin gama jin kunyar da kukan shagwaɓar, ki zo mu je. Kar ki kwana a nan, gwaggo ta ƙulla min sharri, na yi miki ciki. Alhali ni ko hanyar ba a taɓa bani dama na kai hari wajen ba." Naj ta rufe idanuwanta tana faɗin, "Dan Allah ka bari yayi Edi." Ya kwaikwayi muryar ta ya ce, "Dan Allah ka ci gaba yayi Edi." Ta saki murmushin da babu shiri tana hararen shi. Ya saki murmushi yana kai hannu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Ni fa Nuri, kukan gulma da shagwaɓan nan ya fara isa ta haka nan. Ni ba a bani asalin honi ɗin na ji kalarsa ba, amma a dinga min shagwaɓa ana nuna ba a so. Alhali ɗazu ke da kanki kika sake riƙe ni, ba kya son ma na." Ta sanya masa kukan shagwaɓa ta ce, "Dan Allah ka bari." Suka fito tana runguma a jikinsa saboda ya ƙi yarda ya sake ta, har sai da suka iso ƙofar shiga falon gwaggo ya sake ta. Ya tura ƙofar shiga falon gwaggo. Ya tura ƙofar yana fata bata kulle ba. Jinsa a kulle ya bashi mamaki, tunda ya san da gangan ta yi hakan. Ya ɗaga waya ya kira ta. Ta ɗauki wayar cikin magagin bacci. Cike da masifa take faɗa masa su koma inda suka fito, ba za ta buɗe ƙofar ba, tunda ita ma Najimar ta zaɓi kwana a wajensa ne. Shi yasa tana kallo dare yayi bata dawo ba. Naj ta fige wayar tare da sanyawa gwaggo kuka, tana magiyar ta zo ta buɗe mata ƙofar. Ko da gwaggo ta iso ta buɗe ƙofar, harara ta zuba musu, tana faɗa kamar za ta ari baki. Naj dai a guje ta shige ciki, tana jin matsanancin kunya da takaicin yadda Edi ke son haɗa ta da gwaggo. Tun jiya yake haɗa su faɗa, amma shi ko a jikinsa, tunda yana yadda ya ga dama da ita. Kwanci tashi. Kwanaki a hankali suka dinga ƙarewa cikin ƙudura da iradar Ubangiji. Sai gashi har an ci wata ɗaya har da sati 2 da ɗaura auren Naj da Edi Dukku. Zuwa time ɗin wata iriyar soyayya ce mai ƙarfi ke gudana tsakanin ma'auratan. Sosai Naj ta gama faɗawa tarkon ƙaunarsa irin wadda bata taɓa zato ba. Sai dai a zahiri ba kowa zai gane hakan ba, saboda yadda ta iya riƙe ajinta da kame kanta. Nashi soyayyar kawai ake gani a fili, saboda yadda baya iya riƙe kansa idan yana gabanta. Gwaggo tun tana mita akan yadda ya mayar da shiga ɗakin Najima ya raba dare tamkar ibada, har ta gaji ta zuba musu idanu tana kallon fitsara salo-salo daga wajen Edi Dukku. Momi ma tun tana tsoron yawan ɗaukar ta da yake yi su fita, har ta gaji ta sallama tare da yi musu addu'ar fatan alkhairi, saboda rashin kunyarsa ta yi yawa da san baya iya kame kansa idan Naj Giwa na wajen. A gaban kowa yake ji zai iya sumbatar ta ko kiranta da duk sunan da ya zo bakinsa. Komin nauyin kalmar, sai dai ita ya barta da jin tsananin kunya, amma shi ko a jikinsa. Zuwa yanzu zancen haɗa lefe ake yi ba ji ba gani. Ya saki bakin aljihu sosai domin yana so ya ga an yi lefen da zai burge Naj ɗinsa da danginta baki ɗaya. Wata aminiyar Momi Hajiya Kyauta ita ce ke haɗa lefen wanda ya rage saura abu kaɗan su zama ready. Najima ta sake zama wata Black Queen saboda yanayin abubuwan ci na gyara da Momi ke ba su, ita da Nasirini. Daga can Chadi aka haɗo musu wani irin haɗin halawa na riɗi mai azabar kyau da gyara jiki. Ya kuwa amshe su domin har cika Naj da Nasirin ɗin suka ƙara. Fatar su kullum glowing yake, tamkar an fara musu gyaran jiki. Edi baki ɗaya ya hana Naj ci gaba da zuwa school, har Daddy ta haɗa shi da shi.
Amma Firiki ya ce zuwan bai da amfani tunda canza school ɗin za ta yi. Bata isa fita ko ina ba sai ya ga dama, sai idan ya zo weekend ɗaukar su su fita shan ice cream. Daga can ya wuce da ita hotel yayi yadda yake so. Tun tana ƙorafi har ta saba saboda ta gama sakin jiki da shi akan ba zai nemi komai daga gare ta ba da ya wuce romance da sauran abubuwan da yake yi na samun nutsuwa. Hakan ya sanya take sakar masa jiki domin ita ma gangar jikinta na amsar saƙon yadda ya kamata. Bauchi, Ramla, ki ba shi dama kawai a ɗaura auren nan da sati 2 masu zuwa. Ke ba yarinya ƙarama ba ce yanzu da za ki ɓata lokaci wajen soyayya ba. Tunda ya nuna aure ya kawo sa kuma an yi bincike ba shi da aibu. Me za a jira da ya wuce a ɗaura aure ki tare a ɗakin ki? Anti Laura ke wa Hanna maganar, idanuwanta a kanta tana kallon yadda ta wani ɓata fuska. Ta dubi Anti Laura a narke ta ce, "Anti, ni fa ba wani ƙaunarsa nake a raina ba. Sannan yana da mata, kuma kin san yadda nake tsoron kishiya." Laura ta ce a fusace, "Ina ruwanki da matarsa tunda ba gida ɗaya za ku zauna ba, asali ma ba gari ɗaya za ku zauna ba. Kina Lagos tana nan Bauchi, ki gaya min abin da zai haɗa ku da juna. Hanna, kar ki butulce wa ni'imar da Ubangiji ya so ki da shi, da ya kawo miki Alhaji Bukari cikin gaggawa, ya kuma jarabce sa da tsananin ƙaunarki a zuciyarsa." Hanna ta sauke numfashi, jikinta na yin sanyi. Ta sani Alhaji Buhari na mata wani irin so mai zafi wanda ita abin har mamaki yake bata. Cikin sati 4 da haɗuwarsu, amma gabaki ɗaya ya gama susucewa a kanta. Sun haɗu ne a wani shopping mall, shi kenan ya liƙe mata bayan ya biyo motar ya ga gidan Anti Ramla kamar da wasa. Ta fara sauraron shi, amma sam bata wani jinsa a cikin zuciyarta. Addu'ar da take yi ta ji ya kwanta mata a rai har ta ci gaba da sauraron sa tare da ba sa dama. Mijin Anti Laura ya yi bincike a kansa. Ko da aka yi binciken an sami kyakkyawar shaida a kansa. Kasancewarsa haifaffen garin Bauchi ne shi. Gidansu kuma fitacce ne masu asali da nagarta. Yana aiki da Ford ne a jihar Lagos. Yana da mata ɗaya amma bata taɓa haihuwa ba. Shekaru kusan 10 da aurensu. A nan garin Bauchi take zama. Ta ƙi yarda ta bi shi Lagos ɗin. Hakan ya sa ya ce da Hanna ana ɗaura musu aure zai wuce da ita can Lagos ɗin. Tuni ya tura magabatansa can Kano suka nemo masa izini a wajen magabata kuma an ba shi dama su daidaita da juna shi da Hanna. Yanzu shi ne yake so ta amince a ɗaura musu aure nan da sati 2 masu zuwa. Ita kuma tana ganin kamar ya yi gaggawa. Har yanzu tana jin AD a cikin zuciyarta, amma kuma ta gama sanya wa zuciyarta cewa ya yi mata nisan gaske. Shi yasa ta rungumi ƙaddara ta hanyar kwantar da hankalinta, tana tursasa zuciyarta akan ta amshi koma waye Allah ya zaɓa mata. Murya a raunace ta ce, "Anti Laura, zan amince ɗin, sai ku taya ni da addu'a. Allah ya sa ya zame min alkhairi a rayuwata." Laura ta yi murmushin farin ciki tana ƙarfafa Hanna akan ta bar wa Allah komai domin babu abin da ya gagari Ubangiji. Kaduna, Friday, 3:35 p.m. Motar Adnan Dukku ne ya shigo cikin gidan a sukwane, shi kaɗai ne ya dawo weekend wannan satin. Dadi ba zai samu daman dawowa ba sai next week. Ya fito daga motar yana jin sa a gajiye sosai sabida mura. Ya tashi da shi yau ɗin kuma yana son wahal da shi. Ya ɗaga waya ya kira line ɗin Najima yana fata ta ɗaga wayar cikin sauri. Bugu biyu ta ɗaga wayar a shagwaɓe ya ce a gaggauce, "Nuri, dafa min fresh ginger da lemon, mura na taho da shi. And you make sure baki ɓata time ba. Bana son ki ce wai gwaggo kaza kaza. Ina jiran ki please." Daga haka ya kashe wayar yana farawa da shiga ɓangaren Momi suka gaisa. Ta dube shi tana kallon yadda yake sake zama big handsome saboda kwanciyar hankali da nutsuwar da ke shigowa cikin rayuwarsa. Ya amsa gaisuwar Nasrin yana dalla mata harara. Ya ce, "Tashi ki haɗa abinci ki biyo ni da shi fat ɗina." Ta tashi da sauri shi kuma ya yi sallama da Momi ya wuce fat ɗinsa. Bai je wajen Gwaggo ba ne saboda ya san drama za su yi. Kuma daga ƙarshe ba za ta bari Nash ta bi shi ɓangarensa ba. Shi kuma ya dawo da burin ya ji ta a jikinsa ne ko zai rage zafin tarin damuwar da yake tarawa akan azababben feeling ɗin da yake ji a kanta, wanda ƙarfin maganin da yake sha da kuma ɗan rage zafin da yake yi da ita ne kaɗai yake ba shi nutsuwa. Wanka ya fito sanye da rigar wanka blue, yana riƙe da ƙaramin tawul yana goge sumar kansa da shi. A gaggauce ya saka wata shirt blue black da wando three-quarter ya fito zuwa falo yana sake kiran Naj Giwa. Jin ta shiru bata iso ba. Tana ɗaga wayar ta ce, "Gani a bakin ƙofa, ka zo ka buɗe mini." Ya tashi yana riƙe da wayar bai kashe ba ya nufi wajen ƙofar ya buɗe.
Idanuwansa fes a kanta har ta shige ciki, sai ya maida ƙofar ya rufe yana rufa mata baya zuwa ciki. Ta ajiye tea flask da cup ɗin bisa tebul tana duban sa a narke, ta sake yi masa sannu da zuwa. Ya narke fuska yana nuna mata lap ɗinsa ya ce, "Nuri, come here." Ta tashi a hankali ta nufo wajensa tana ɗan kakkau da fuska, ita dole kunya. Ya murmusa yana sake jin ƙaunarta na keta zuciyarsa. Ta kasa zama kamar yadda yake so. Sai da ya miƙa hannu ya jawo ta tare da yi mata masauki a wajen ya rungume ta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke yana raba ta da hijab ɗin da ke jikinta. Idanuwansa ya sauka akan doguwar rigar da ke jikinta na material dark pink. Ɗinkin bubu ne amma ya yi mata kyau sosai. Amma shi ya tsani ta saka irin kayan saboda babu zip a jiki. A hankali ya kai bakinsa bisa kunnenta ya ce, "Baby, why?" Naj ta dube shi cike da shagwaɓa da azabar ƙaunarsa ta ce, "Me na yi kuma yaya Edi?" Murya can ƙasa ya ce, "Me yasa zaki saka wannan rigar bayan kin san bana son su?" Ta ɗan kwaɓe fuska ta ce, "Mantawa na yi, yau Friday zaka dawo." Ya gyaɗa kai ya ce, "Oya, remove it." Ta waro idanu waje tana langwaɓewa a jikinsa ta ce, "Please yaya Edi, ba fa wani riga a ciki sai underwear da bra. Ta ya zan iya zama a haka?" Ya dalla mata harara. Muryarsa na sake shaƙewa saboda mura. Ya ce, "Nuri, bani da lafiyar ma sai kin ta sa ni yawan magana." Ta tsuke baki tana sauka a jikinsa ta ce, "Sorry, but ka fara shan shayin. Na je na sauyo wasu kayan." Ta yi maganar tana isa inda ta ajiye tea flask ɗin. Ta zubo masa a kwaf ta miƙa masa. Ya amsa yana sake kafe ta da mayan kallonsa da ke narkar da ita. Cikin shagwaɓa ta ce, "To ka bani key ɗin nan na je na dawo. Allah zan dawo, ba guduwa zan yi ba." Yayan Nasirini ya marge kafaɗa irin yadda take yi ya ce, "Na ƙi wayan. Biki isa ba." Ta zumbure baki tana faɗin, "Yaya Edi, wai kai baka san ina tsananin jin kunyar ka ba ne?" Ya taɓe baki ya ce, "Ke kika san kunyar Nuri, ni ban san shi ba, matuƙar muna tare. Dawo nan ki zauna ki bani shayin da kanki please." Bata Musa ba, ta isa zuwa gare shi, sai ya ajiye kwaf ɗin shayin ya riƙe ta da kyau tare da cire rigar ya jefar gefe guda. Ta sakin masa kukan shagwaɓa tana ƙoƙarin ture kansa daga kaiwa saman ƙirjinta. Ya riƙe hannun, jikinsa na ɗan rawa saboda yadda ganinsa kawai ke kiɗima shi. Duk yadda ta so kar ya fara hargitsa ta, bata ci nasara ba. Balle bra ɗin yayi ya fara bidirinsa da abin da suka fi komai kiɗima shi a jikin ƴa mace. Sai da shayin ya wuce tas ya sake ta yana sauke numfashi. Ta sake zubo masa wani sannan ya amsa ya sha, idanuwansa na sake hargitsewa da tsananin son kasancewa da ita. Yana sha ne hannunsa na ci gaba da yawo a jikinta yana yaba yadda fatar jikinta ke sake yin wani irin santsi da laushi. Ko da ya tambaye ta dalili, kasa cewa komai ta yi saboda ba za ta iya faɗi masa kayan gyara ne take ci suke mata aiki ba. "Yaya Edi, ina son zuwa gidan su Aisha gobe in yi na please." Ta yi maganar tana gyara zaman rigarta da ta mayar. Edi ya zuba mata idanuwansa da suka canja launi yana girgiza kai ya ce, "No Nuri, gobe akwai inda nake so mu yi ne." Ta ɓata fuska. "Ba ta da lafiya ne fa, za ni in gaida ta, tana so na yaya Edi, don Allah ka bar ni na je." Ta yi maganar cike da magiya da shagwaɓar da ta lura yana narkar da shi. Sai miƙo mata hannu alamun ta je gare shi. Ta isa tana sake turnuƙe fuska. Ya mata mazauni a lap ɗinsa yana faɗin, "Za ki Nuri, amma ni zan kai ki shiga ki fito mu wuce hotel, kin ji?" Ba don haka ta so ba, ta jinjina kai ta ce, "Na gode." Ta sake dubansa. Ganin ya ƙi cewa komai sai ta sake faɗin, "Amma momi ta ce ba ta son muna fita. Why not mu daina please? Ni wallahi kunya nake ji yaya Edi. Kowa fa ya gane inda muke zuwa kuma gani suke kamar wani abu muke yi." Ya ɓata fuska ya ce, "Tunda aljannarki a wajensu take shikenan, ba na son rakiyar, kuma kar ki sake ce min za ki fita." Za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi ki bani waje please." Naz ta sauka daga jikinsa da wani irin zafin nama. Hawayen takaici suka shiga zubo mata sanda take saka hijab ɗinta. Bata sake kallon sa ba, ta isa gefensa ta ɗauki key ɗin ƙofar ta nufi wajen ƙofar fita. Ta buɗe ta fice da sassarfa zuciyarta a hargitse. Ɗakinta ta wuce tana ayyana abin da za ta yi ta fanshe wannan wulaƙancin da ya yi mata daga kawai ta faɗi masa gaskiyar abin da uwarsa ba ta so. Ta sake share hawaye tana ƙudircewa zuciyarta ta gama zuwa ko da ɓangarensa ne, ba ma bin shi hotel ba. Ita sai yanzu ma take ganin laifinta da tun farko take biye mishi yana narka rashin kunyarsa son ransa. Ta ɗauki wayoyinta ta kashe su. Ana kiran magariba kuma ta ɗauki kayan baccinta.
Ta yi sallama da Gwaggo, ta gudu ɓangaren Momi. Ɗakin Momi ta kai kayan baccinta ta ajiye domin ta gama yankewa kanta kwana a ɗakin. Tunda Daddy bai zo ba, ta san definitely a ɗakin Momi za ta kwana. Wajen 10:30 ta ji shigowarsa. Tana ɗakin Momi. Ta ji yana tambayar Nasirini ita. Sai ta yi sauri ta shiga toilet. Momi ta bi bayanta da kallo tana murmushi. Ko da ya shigo, Momi haɗe face ta yi, ta ce masa Naj ɗin ba ta a ɗakinta saboda tuni ta gane wani abin ya haɗo su. Naj ɗin ke gudunsa. Dama ba ta son wannan liƙe matan da yake yi tunda gyara za a fara musu sosai daga next week. Ba kuma ta son ya lalata komai tunda ta kula kan shi rawa yake akan Naj ɗin. Ba lallai ya ci gaba da iya riƙe kansa bai ɓaro musu aiki ba. Ya fita yana tunanin to ina ta shiga. Naj ta fito cike da kunya ta ce da Momi, "Momi, zan kwana a nan ne, please." Momi bata tambayi dalili ba, ta yi murmushi ta ce, "To daughter, hakan ya yi min daɗi sosai." Suka dinga fira da Momi. Momi na jefa mata maganganun da za su amfane ta cikin hikima. Wani ta ɗan buɗe shi yadda Naj ɗin za ta fahimta. Kunya duk ya isa Naj giwa. Ba su kwanta ba sai wajen 12 na dare. Har sun kwanta Nasirin ta zo tana buga ƙofar Momi. Momi ta buɗe tana tambayar lafiya. Nasirin ta ce, "Momi, yayi Edi ya ce na kawo Naj wayata." Momi ta haɗe fuska ta amshi wayar ta kai kunne. Kafin ma ya yi magana ta riga shi da faɗin, "Naj ta kwanta, kar ka sake damuna, zan yi bacci." Ta kashe wayar tana kora Nasirin da ta narke fuska alamun tausayinsa. Washe gari ma Naj ta toshe duk wata hanya da za su haɗu ko ɓangaren Gwaggo da sassafe ta shiga. Suka gaisa, ta ɗauko kayan sawarta ta dawo wajen Momi. A nan ɗakin Momi ta yi wanka, ta shirya. Misalin 11:30 Momi ta gama shiri za ta fita unguwa. Naj ta narke mata tana roƙon za ta raka ta unguwar. Momi ta dube ta tana murmushi ta ce, "To kin tambayi mara kunyar mijin naki ne za ki fita? Don a tashin rashin kunyar da yake ji sai ya iya tuhuma ta akan ɗaukar masa mata. Kira shi ki gaya masa sai mu tafi tare. Daughter, dama bani son fita ni kaɗai sosai." Naj ta narke murya ta ce, "Allah ba zai yarda ba Momi, ki kira shi da kanki ne, shi ne zai yarda ki ce zan raka ki unguwa. Idan ke ce ba zai ce komai ba. Please Momi." Momi ta ɗauko waya ta saka a kiran shi, yana ɗauka ta ce, "Zan fita tare da Najima. Don haka idan ka neme ta baka ganta ba, muna tare." Bata jira cewarsa ba, ta kashe wayarta, tana duban Najima ta ce, "Ɗauko mayafi mu je, bikin sunan ɗiyar Hajiya Kyauta ne za a yi, so dole za mu tafi da wuri. Zan duba masu girki da na tura mata, kar su yi son ransu." Naj ta ce, "To Momi, bari na samo bel ɗin Nasirin, ba sai na koma ɓangaren Gwaggo ba." Daga haka ta fita zuwa ɗakin Nasirini, ta samo mayafin da zai hau da riga da skirt na lace ɗin da ke jikinta. Kayan sun zauna mata tare da fit da shape ɗinta. Kalan blue black ne, sai aka yi masa ado da red and milk color. Sosai kalan ya amshi black skin ɗinta, saboda yadda red color ya haska sosai. Babu komai akan fuskarta sai kwalli da lip balm da ta saka. Nasrin ta ce, "Kin yi kyau, matar Big Bros. Ke dai ko ba makeup wani uban kyau kike yi. Gashi wannan halawar ta fi amsarki, sai wani sake cika kike yi. Musamman can kamar wata mai yaron ciki. Ko dai har mun samu unborn ne?" Naz ta maka mata harara ta ce, "Ko uban unborn ba? Wallahi Nasirini zan gaya masa duk iskancin da kike min. Tunda an gaya miki ni 'yar iska ce da zan yi ciki ba a yi biki ba." Naz ta fice tana faman masifa. Ita kuwa Nasirin ta dinga dariya har da riƙe ciki. Edi Dukku na zaune ne a ɓangaren Goggo yana mata ƙorafi akan abin da Naj ta yi masa. Kiran Momi ya shigo. Bayan ya ajiye wayar ne ya dubi Goggo, fuskarsa a rikice ce, "Goggo, kin ji wai Momi za ta bi unguwa. Jiya fa na zo ko ta cikakkiyar kulawa bata bani ba. Ta ja ni faɗa har na daka mata tsawa. Ta yi fushi da ni. Kuma wallahi Goggo tun jiya na yi nadama. Ban san me yasa Naj ba ta da tausayi ba." Ya ɗan dakata yana sauke numfashin da ke fita tare da tsananin jin zafin kashe masa waya da guduwa wajen Momi ta kwana da ta yi. Ya ci gaba da faɗin, "Tun jiya ta kashe wayarta, ta hana ni duk wata dama da zan ganta ko in ji muryarta. Yanzu gashi ina shirin zuwa side ɗin Momi na lallaɓa ta, wai fita za su yi unguwa. Gwaggo ta kyauta kenan?" Gwaggo ta kwashe da dariya ta ce, "Allah ya ji kan Hannatu, ba dan ta mutu ba. Yau dai ina ganin ta kaina ni Hauwa. Yau ina ruwana da faɗar ku da duk horon da za ta yi maka. Ina ce nan kuka maishe ni tsohuwar banza. Ka zo har gabana ka ta sake ta ku yini a hotel. Idan na yi magana ka ce matarka, babu wanda ya isa ya ce komai. To yanzu ma tunda babu wanda ya isa sai kai, sai ka je ka gyaro ta kai da ita. Ni da ma Zainabin wani gari za ta tafi da ita.
Da ta burge ni, sai in ga ƙarshen rashin kunya da fitsara. Edi da maganganun Gwaggo suka gama ƙona zuciyarsa, sai ya miƙe a fusace ya fito daga side ɗin. Yana fitowa ya hango fitowar su Momi tare da Naj. Zuciyarsa ta yi wani irin harbawa da ƙarfin gaske sakamakon hango yadda Naj ta yi wani masifar kyau cikin shigar da ke jikinta. Gyalen da ta yafa shi ne sake fusata shi da tado masa da wani irin fitinannen kishi mai tsanani. Jikinsa har tsuma yake, ya taka da sauri zuwa wajen motar Momi. Naj na hango sa ta yi saurin buɗe front seat ta shige tare da danna lock ɗin side ɗinta. Momi ta shiga ɓangaren direba kenan tana shirin kullo ƙofar. Ya ƙaraso wajen, ya yi saurin rankwafawa yana gaida ta. Idanuwansa da suka rikice da zallar kishi yake kallon Naj. Hakan ya sake bashi mamaki tare da jin zuciyarsa na sake shiga tsananin kunci. Ya ce cikin wani irin murya, "Momi, unguwa za ku da wuri haka?" Momi ta tsare gida ta ce, "Eh, bikin suna za a yi na 'yar wajen Hajiya Kyauta. So ni zan kula da masu girki, dole na je da wuri. Ga dota kuma ita ma sai ta taya ni sanya ido a kansu, sai mun dawo ko?"
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.